الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت وتمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke godiya da ya haɗa fuskokinmu a yau, wato ranar Juma'a, wato 26 ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da yau wato 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Hakika yan uwa, mun haɗa a wannan makaranta mai ɗimbin tarihi, a wannan majalisi mai albarka, tare da 'yan uwa fuskoki masu albarka, ba don komai ba sai don tunatar da juna akan al'amurorin da suka shafi addini. Hakika kamar yadda ɗan uwa wato mahaddacin Alkur'ani babban malami Suleiman Abubakar Kano mai gabatar, za mu gabatar da karatu ne dangane da haƙuri, as-sabru alal bala, haƙuri a bisa jarabawa, jarabawan da ɗan adam zai shiga na rayuwa. To akwai haƙuri da ake buƙatan yayi, domin duk wanda Allah ya riga ya sa Allah ya halicce shi, an haife shi, ya zo duniya, to da haƙiƙa lallai ba zai taɓa gushewa ba, yana cikin jarabawa har ya koma zuwa ga Allah. Duk wanda ya riga ya shigo duniya, to ya riga ya shiga cikin halin jarabawa, ya shiga cikin halin da za a yi ta jaraba shi daga nan daga nan har ya kai ƙarshen rayuwar shi. Allah yake cewa la tarkabunna tabaqan an tabaqa, lallai za ku riƙa hawa mataki kan mataki. Daga wannan jarabawan za ki faɗa wannan, daga wannan sai ki faɗa wannan, daga wannan sai ki faɗa wannan, har zuwa ranar da za a ce an ɗauka ranki. Masu hikima suna cewa a irin wannan zamani da muke ciki, duk wanda ya kai shekara 35, duk wanda ya kai shekara 35, to in kaga yana bacci ko, to kawai yana baccin ne, amma bai yiwuwa ya zamto cewa babu wani abin da ke damun shi, babu wani abu da ke ci mai ƙwarya, ci mai tuwa ƙwarya. In dai mutum ya kai shekara 35, to bai taɓa rasa damuwa, bai taɓa rasa jarabawar rayuwa, ko ta burin abin da mutum yake so ya cimmawa kuma ya ga ya makale ya ƙi kaiwa, ko ba haka ba ne? Abubuwa ne daga wannan sai wannan. To hakika yan uwa, wato matashiyanmu a wannan karatu shine aya na cikin Alkur'ani, ko ayoyi a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Baqara, sura mai namba ta 2, a aya ta 153 har zuwa aya ta 157. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wa'insu ɓangarorin wa'insu abubuwa da zai jarabce mu a kansu. Kuma idan muka kasa rayuwar gabaki ɗaya, duk jarabawan da mutum zai shiga bai wuce cikin biyar ɗin nan ne. In bai cikin biyar ɗin nan, to yana da reshe, yana da alaƙa da guda biyar ɗin nan da Allah ya gaya mana. Haka muke ta rayuwar cikin jarabawa. Yanzu ko cikin yanayin tsadar rayuwar nan da muke cikin jarabawa ne. Kina siyan abu 1000, kin zo siya ce miki 3000. Da Allah ba jarabawa ba ne? Ko ba haka ba ne? Da yanda ake cin abinci shanana, a ci a ci da nama a ci, yaro ma in bai cin nama sai ga baban shi riƙa dukan shi, kai ka ci naman nan, saboda nama bai dame shi, bai damu ba. Ko ba haka ake yi ba da? Duk wanda ya kai shekara 30 ya koma baya gani, har dukan ka ake ka ci nama. To yanzu la ilaha illallah. Madara kuma yara in suka fara kamfatowa, bayan wanda za a sha shayi a ɗibo a ta wasa da shi a waje, ka ga bakin yara duk sun fito madara.
Ko ba haka bane? Dala ba ku tuna bayan haka? To wannan rayuwar da muke ciki wallahi jarabawa ne. Jarabawa ne, yana cikin jarabawan da Allah ce zai jarabce mu. Duk yana ciki, duk za mu kawo sun Allah yadda. ‘Yan uwa, shi sai da gaya muku, duk wanda ya riga ya kai shekara nawa, 35, to Allah kawai rayuwar shi ƙarasa kawai rage. Wa'innan damumuwan da suke damuwan mu na jarabawan da muke ciki, kawai shi kaɗai ya isa. Ya ishe mu. Wallahi isa. Dan baya baya wata 3 zuwa 4, 5 da suka wuce, da 20,000 ka je kasuwa sai ka siyayya mai yawa. Ba kake shafa wai wani shekaru ne da yawa, dan baya ne kaɗan zaki koma da 20,000 ka je, wallahi sai ka siyayya mai yawa. Amma yanzu 20,000 mai zai ma? Ba abin da zai ma a irin siyayyan da ake, ba abin da zai ma. Bai ma kai kuɗin rabin buhun shinkafa ba, ko ya kai? Da a 20,000 ɗin da zaki sai rabin buhun shinkafa, ka sai taliya, a sai abubuwa kaza, ɗan baya ba, ɗan watanni kaɗan ba da yawa ba. Wallahi na cikin jarabawan da zamani. To yan uwa, mu kalli ayoyin nan. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashkurun. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yan uwa, duka karatunmu zai kare akan wa'annan ayoyin da na karanta ne. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani. Allah na kiran dukkan wa'inda suka yi imani, ya kunshe mazansu da matansu, ya kunsa yaransu da manyansu. Yana kiran ga wa'inda suka yi imani, wanda suka yi imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa'inda suka yi imani Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa, a kadaita shi a rububiyarsa, a kadaita shi a uluhiyya, a kadaita shi a asma'i was sifat. Sun yi imani da Allah, Allah yana kira zuwa gare su, sai ce ista'inu bis sabri, ku nema taimako da haƙuri, ku nema taimako da haƙuri. Duk abin da ke so ki nema a wurin Allah, Allah ya ce ki nema da haƙuri, ki nema taimako a wurin Allah da haƙuri. Ista'inu bis sabri was sala, da kuma tsaye da sallah. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Allah ya ce ya ku wanda ku imani, ku nema taimako da yin haƙuri da kuma tsayi da sallah. ‘Yar uwa, mu kasance masu haƙuri. Za mu zo mu bayani akan haƙurin. Sai ka ce wassala da tsayi da sallah, yin sallah kan lokaci. ‘Yar uwa, sanin ilimin sallah. Kar mu riƙa yin sallah kamar yadda muka iyaye muke yi. A'a, mu zo mu koye ya ake sallah, ya musulunci ya karanta da sallah. Yin sallah kan lokaci, sanin ilimin sallah, yin sallah tare da khushu'i, tara zuciyanki a waje ɗaya ki ba ma Allah. Kada kina sallah amma ranki na kicin, abinci na kusa konewa. Muna ganewa? Kina sallah kina tunani ka yanzu dan waken nan in aka gama shi da yajin nan, na dan samu wani ruwa mai zafi ga wani dan latas dina. Kada kina sallah kina wannan tunanin. Kun gane wannan? Kada kina sallah kina tunanin adashanki. Kada kina sallah kina tunanin ki je ki an so bashin ki. Kada ki sallah kina tunanin kada a wuce wani waje a wani shiri baki kalla ba. A'a, ana so mutum ya sallah tare da tara zuciya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala, ku nema taimako da haƙuri da tsayi da sallah, da tsayi da sallah yarwa. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wanda ya kasance mai haƙuri ne to Allah na tare da shi. Bisa kulawa da bashi kariya da taimako, Allah zai kasance tare da shi wajen bashi kulawa da kariya da taimako. ‘Yar uwa, ki kasance masu haƙuri. Duk inda za a kasance cikin masu haƙuri ki kasance. Allah ya ce yana tare da su, domin wannan kadai ya isa mai haƙuri alfahari.
Ya isa mai haƙuri alfahari, Allah na tare da shi. Duk wanda aka ce Allah na tare da shi ya ci nasara. Ku karanta Alƙur'ani, lokacin da mushrikai suka biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Annabi zai hijira da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar, da suka shiga cikin kogo, da Sayyidina Abubakar ya daga kai ya ga diga-digan mushrikai, ya ce da ɗayansu ya leƙa ƙasan ƙafan shi da ya ganmu. Abubakar ya ruɗe. Me Allah ya ce mai? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, yayin da yake ce ma abokinsa kakkai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Daga ƙarshe Allah ya tsiratar da su annabi ko bai tsiratar da su ba? Allah ya ba su mafita ko bai ba su mafita ba? To ƴar uwa, in kika kasance mai haƙuri ko duk inda za a je a dawo sai kin samu mafita, sai kin ci nasara. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. To sai Allah ya ce wala nabluwanna wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku faɗa ga waɗanda suka mutu akan tafarkin Allah su matattu ne. Duk wanda ya mutu a tafarkin Allah, duk wanda ta mutu a tafarkin Allah, ba a ce musu matattu, bal ahya'un, Allah ce su ɗin nan rayayyu ne. Walakin la tash'urun, Allah ce sai dai ku ne ba ku sani ba. Duk wanda ya mutu a kan tafarkin Allah, shi wannan rayayye ne. Allah zai ci gaba da azurta shi, zai ci gaba da mai alheri da baiwa. To sai ce wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi tabbas za mu jarabce ku da wani abu. Allah fa ke magana. Allah sai da ya rantse ya ce wala nabluwannakum, wallahi tabbas za mu jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, daga tsoro. Ku riƙe mu abubuwa guda biyar ɗin nan, kuma kowa ya auna a rayuwar shi, sai kin ga in baki faɗo ɗaya ba kin faɗo biyu, in baki faɗo biyu ba kin faɗo uku, zaki ga ba a rasa ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya lissafo mana. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi tabbas sai mun jarabce ku da wani abu, min al-khawfi, na daga tsoro, halin tsoro. Tsakani da Allah a cikin yanayin nan ba a tsoro ko ba ko ana yin tsoro? Ana cikin tsoro ko ba a ciki? Duk wanda zai fita ba sai dai kawai ya dawo ba? Kai ba ma ka fita ba, kana gidanka za a zo a bindige ka kuma a wuce, ba abin da zai faru. Ko ba kwa jin labarin haka? Za a zo a har gidanka, za a zo a tafi da kai, har gidanki za a zo a kashe ki, babu abu a kuma a wuce, shikenan ba labari, an gama wannan fa, shikenan fa. Allah ya ce to zai jarabce mu da wani sashe na tsoro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sai ce wal ju'i, da yunwa. Da yunwa. Ba a cikin yunwa a ƙasar nan? Wallahi ana cikin yunwa. Wallahi ana ciki. Maganan gaskiya da gaskiya, ana cikin yunwa a ƙasar nan. Yaushe nake ganin rubutun wani ya ce in ka je siyan garin rogo a shago me zaka ce? Sai wani ya ce to ai da ne ake ɓoye-ɓoye, yanzu ma alfarma ne ka siya garin rogon ma, ka ce a bani garin rogo, ba ƙaramin rufin asiri kake da shi ba. Da dankali, dankali, Allah na tuba ka yafe ni. A yanda aka ɗauka dankali, a yanda ɗauka dankali kamar me? Abun banza, astagfirullah, duk da abinci babu banza abinci. Amma yanzu abin dankali ba ƙaramin abinci ba ne a ƙasar nan. Abinci ne mai ƙwari babba, mai daraja. Da ƙaton buhun nan na dankali bai wuce 2,000 ba. 2,000. Amma yanzu kusan dubu sha nawa ake cewa? 20 ko? 20. To kun ga Allah ya ce da wani sashe na yunwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da wani sashe na yunwa. Wallahi mu da iyayenmu ba masu kuɗi ba ne, amma mun taso lokacin da zaka ga babanku ya siyo kansa, kansa an yi farfesunsa, kun sha, kun sha, kun yi sosai. Shayi kuma da madara, madara, a sha madara, a fito a yi wasa da shi. Lokacin baya ɗin nan duk duniya komai na a cikin kwanciyar hankali, ga albarka. Ina katon biredin na saba, sai ga an raba ku kusan bakwai kun raba, an yayyanka ma kowa ya ci, kuma ku koshi, kuma a rage sauran, har yara su riƙa bantalowa suna wasa da shi. Yanzu in na tasa wannan katon biredin ni ɗaya da ni da matana, da na cinye rabi, na bar mata rabin nan. Da mun karya Mun karya ƙarfe 8, ƙarfe 10 na yi zan fara ciki na fara. Mu gaya wallahi barkuci akwai gaskiya da za mu gaya ma kanmu. Allah taliya da taliya spaghetti ƙwaya ɗaya ku kusan bakwai sai ma a dafa muku a gida ku ci ku koshi. Mun gane wani karatu? Allah yanzu da ka dafa kai da matanka da yarinya ɗaya sai ku cinye shi. To wannan shine jarabtan da Allah ce zai jarabce mu da yunwa. Kun san me? Mu ma jarabtan mu go burkuci me lugude ne burkuce abin yanda abin yake. Na ɗaya, jarabtan da Allah ya fara mana na farko, tashin kayan. Kayan sun tashi iya tashi, da naira 70 muke zuwa mu sai spaghetti ƙwaya ɗaya. 70, 75, 80. Muna gano wani karatun? Ba wai ban koma can baya sosai ba, ba dan daɗe ba sosai. Kun gano wannan? To yanzu sai kare abin ya tashi yanzu 500. To ka jima, inna lillahi wa inna. To kun ji 600 da wani abu ma. To yanzu kala a saurara ji. To kun ga yanzu na farko tashin farashi, sai na biyu albarkan ma Allah ya cire. Allah ya cire. Da ku kusan nawa za ku dafa ƙwaya ɗayan na ku ci ku ƙoshi, kila ma a rage. Amma yanzu yara biyu kika ta sayi yaranki a guda biyu, Allah ya cinye ƙwaya ɗayan nan. Wani babban ma sai cinye shi ɗaya. Kun gane wannan karatun? Wannan na daga cikin abin da ya kamata mu yi nazari. Kun ga hanya na biyu kenan. Bayan ƙara tashin farashin sai Allah ya cire albarkan cikin. Sai kuma na uku abin da Allah ya ƙara mana sai ya sa kuma muke muna ta yawan jin yunwa. Duk ga munan ramammu. Ba za ki gane wannan karatun ba, barki ji. Allah da za a zo a ɗauko wani yaro ɗan Saudiya a nuna miki a ce shekaran shi 7, sai ki ga yaron ki ɗan shekara 17, wancan ɗan Saudiya ɗan shekara 7 kamar ya goya shi. Allah sai kin ce ma ƙarya ne. In ki ga irin wani yaran zaki ce shekarun da gaya miki ba daidai ba ne. Ki ga yaro ɗime mai a ce miki shekaran shi 8, shekaran shi 7. Kun gane wannan? To mu Allah ya jarabta sai ya sa mana yunwa, ko an ci ma ba a goshi, haka ake ta cin, ga tsadan abu, ga ba albarka, ga ba goshi. To Allah ya ce zai jarabce mu da yunwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal, da tawayewan dukiya, tawayen dukiya. Shi ma a dukiya zaka ga samun kuɗin ya wahala. Yanzu yanda nake ga muku tsadan abubuwa na fago, ƙarin samun kuɗin ba ƙaruwa yayi ba. Ba ƙaruwa yayi ba. Ai matsalan da ake ta faruwa da samun kuɗin ya ƙaru, to din kaya ya ƙaru da sauƙi, saboda akwai kuɗin mai siya. Ni ba ko tun daga July, ƙarshen July da yayi, an ba da mulki ina ne ma yaushe, May ne ko? Yawa May 29 May aka ba da mulki. To wata ɗaya ƙarshen July ina ansan albashi, ina zuwa kasuwa da naga na siyo wannan abu a ɗan gaban mashin ɗina, naga canjin da ya rage, na san cewa to an shiga uku. In na ɗan baya baka ɗan ba za ka ga da muna ta mulkin Buhari, muna ganin ai da Buhari ya tafi komai zai dawo mai, muna ganin ai shine ya rikirkita abu. To tun daga ranar da aka ce an rantsar da wancan, tun daga nan kuma sai kuma abin ya ƙara murɗewa, murɗewan da ma ba a iya magana shi. To amma abin da muke so mu fito a ciki, wallahi jarabtawa ne, jaraba ne, jarabta mu ne Allah ke yi. Daman galibinmu ba mu da godiyan Allah, ba ma godiya akan ni'ima. To kuma Allah ya ce in ya baka ka gode zai ƙara ma, in kai butulci akwai azaba zai biyo baya. To muna ɗanɗana azaban mu ne, gara mu tuba wallahi. Shi yasa daga cikin bayanin akwai tuba da za mu riƙa yi. Allah ya ce zai jarabce mu da toyewan dukiya. Dukiya ga sunan a hannunki amma ba yadda ka san ana cinna musu wuta. 1000 kina kashe naira 50 a ciki ya ƙare. To Allah ya ce wa naqasin minal amwali wal anfusi, da rashe-rashe, rashe-rashe, mutuwa. Babanki ya mutu, Ɗanki ya mutu, mijinki ya mutu, waye naka ya mutu. Allah ya ce zai riƙa jarabta mu da wayannan. Su ma yana daga cikin jarabawan da Allah zai riƙa mana na rashe-rashe, musamman ma yanzu kasa ɗin nan, sai ka zo ka kashe mutum, a zo a kashe mutane 100, inda za ka tara wanda suka kashe su a kama sace me suka muku, wala ba san me suka masa ba. Wayannan kidnappers ne da suke zuwa suka kashe mutane, wallahi inda aka tambaye su me wayannan mutane suka muku, wala ba su iya gaya miki laifi ƙwaya ɗaya da suka masa ba. Kuma na daga cikin alama tashi alƙiyama, za ka kashe mutum, shi wanda aka kashe bai san me yayi ba, kai da ka kashe shi ma baka san me yayi ma ba. To Allah ya ce zai jarabce mu da rashe-rashe wasamarat, da 'ya'yan itatuwa, da fari. Ai kun gani, mutum gashi da gonar shi amma ya gagare shi zuwa, ko ba haka ba ne? Ai noman, amma noman mai ba albarka. Duk wanda ya taso a da ya san ana noma, bai ma san taki ba, bai ma san wani abu taki ba, ko ba haka ba ne? Kuma ana yi, ana noman abinci, iya abinci. Ki buɗe store ɗinku ki ga wa'insu buhu-buhu na masara, wa'insu ma sai an fito da su an ƙara shanya su. Lokacin akwai albarka. To amma yanzu bari ki ji, in kina so ki gane wannan, da wuya ki sa kuɗinki a noma ba ki faɗi ba. Duk daga cikin abin da Allah ce zai jarabce mu, domin zai cire albarkan ƙasar, zai cire albarkan ƙasar. Shine wasamarat, ƴaƴan itatuwa, Allah zai cire albarka a cikin su. Da dan baya bayan nan fa, in ka dan ji yunwa, dan bayan gari kawai zaka dan zagaya, ka sha mangwaro, ka sha mangwaro, ka ci gwaiba, ka ci gwaiba, ka koshi, shikenan. To yanzu ka je ma ina zaka ga mangwaro, ina gwaiba? Kun gane wannan karatun? Da duk dan baya bayan da ƴaƴan itatuwa, wallahi duk jarabawa ne. To ƴan uwa, mu dawo yanzu za mu fara karatu, mu riƙe su. Na ɗaya, Allah ya ce zai jarabce mu da me? Da tsoro, da yunwa. Kun gane wannan karatun? Da talauci, da rashe-rashe, da kuma wato fari, matsalar 'ya'yan itatuwa. To ku kalla wannan abin dala, wanne ne ba ma ciki a ciki? Duka mun hada, duka jarabawa, babu wanda ba ma ɗanɗanawa. To sai Allah ce wa bashiris sabiri, bushara ga kai, bushara ga masu haƙuri. Ashe a yanayin da me ake so ki yi? Haƙuri. Ƴar uwa, ba raki zaki riƙa yi ba, ba ihu zaki riƙa yi ba, haƙuri ake so. Ɗazu muke karanta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin na cikin Riyadus Salihin. Annabi yayi bako, annabi yayi bako, da yayi bako sai ya aika gidan matayen shi. Sai aka aika, da aka aika aka yi sallama, aka tambaye ta dun bai wani abu da Allah ta dangaya. Da an shiga ɗakin wannan an tambaye ta, sai ta ce babu komai a ɗakin nan daga ni sai ruwa. Sai a fita daga ɗakinta, sai a ƙara shiga ɗakin ɗayan matan Annabi Muhammad. Ita ma tambaye ta ko kin aje wani abu na kalace, sai ta ce babu abinci sai ruwa. Sai da aka zagaye ɗakunan nan guda tara na Annabi Muhammad, sai da aka zagaye ɗakin Annabi guda taran nan duka, duk inda aka je cewa suke babu wani abu sai ruwa. La ilaha illallah. Annabi shine fiyayyen halitta, shine dan gatan Allah. Babu wanda Allah yake so kama da Annabi Muhammad. Shi yafi kowa daraja, shi yafi kowa matsayi a wurin Allah, Annabi Muhammad. Baƙo yayi, aka zagaye ɗakin matan shi duka taran nan, kowa ta ce babu abinci sai ruwa. Amma tsakaninki da Allah, kin taba karanta hadisi, kin taba cin ɗaya daga cikin matayen Annabi tana mai tijara saboda babu abinci a gida? Amma yau da zaki aure miji ya dan talauce, a dan samu wani yanayi, to sai dai fa ki tara bala'i, ki ta tara bala'i, ni ka sake ni koma gidanmu, ni waye kaza kaza, ni kaza kaza kaza, ba zan iya wannan rayuwar ba. Ko ba ka ke faruwa ba? Amma kun ji matayen Annabi, kun taba jin labarin wani abu ya zo muku na irin rashin gajan haƙurinsu? Annabi ba koyayi fa ana neman abinci, ka duba mata tara duka kowa babu abinci a ɗakin ta sai ruwa, kuma haka suke haƙuri su zauna. Nana Aisha ma an tattaɓa tambaye ta, tace sai ai wata 3 a gidanmu A gidan Annabi ba a ɗaura tukunya ba wata 3. Ke wani mijinki ne zai wata ɗaya ba a ɗaura abinci ba a gidanku a zauna lafiya? Sati ɗaya ma. Duk bai yiwun da muke na yunwa ko, bari gaya mana gaskiya ko, Allah yanda Allah ya jarabce mu ko, yanda Allah ya jarabce sahabbai, mu rabin rabin shi bai mana ba. Gidan Annabi ake gaya muke yanzu ana yin wata 3 ba a ɗaura girki ba. Amma ke ina tsakaninki da Allah, duk iwon nan da muke yi, wa kika taɓa ganin an yi sati ɗaya cin ba a ɗaura komai a gidansu ba? Ni dai ban taɓa gani ba. Ba sani ba cikin ko wata ta taɓa ganin ga wani gida ta taɓa ganin an yi sati ba a ɗaura komai ba, ba kunna wuta ba. Nana Aisha ta ce sai a yi wata 3 a gidan Annabi ba a ɗaura abinci ba, ba a kunna wuta ba. Aka ce da me kuke rayuwa? Ta ce da zalla guda biyu, ruwa da dabino. Sai wata ran in makwabcinmu ya ɗan yi wani abu, wata ran ya ɗan tana da mu ya ɗan aiko, amma haka muke rayuwa. To a nan bakon nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an gama bincike duk ba a samu komai a gidan matayen shi ba. Sai manzo Allah ya tambaya cikin sahabbansa, wane ne a cikin ku zai ɗaukan mun nauyin wannan bakon, zai ɗaukan mun liyafan shi? Sai wani sahabi ya daga hannu. To kuma kun san me? Shi kanshi a gida ba, a gidan shi ba abinci. Kawai ƙarfin hali ne zai ga ya zai yi ƙoƙari kar ya kunyata Annabi, ka Annabi ya ji kunya akan bakonsa. Shi yasa yayi sauri ya ce gashi nan. Yana zuwa ya ɗauka bakon ya tafi da bakon gidan. Yana zuwa ya kai bakon gidan, ya samu matan shi ce akwai abinci? Ta ce babu abinci sai abincin yara. Shi kadai ya rage na yaran nan. Sai ce to kin san ya za a yi? Ki lallashe su, ki ƙoƙari ki ga kin sa su bacci. Abincin yaran a ɗauko a ba bakon. Sannan in an ɗauko abincin da bakon, in mun zo mun fara ci, za a fara cin abinci, sai ki kashe fitilan ɗakin. In ki kashe fitilan ɗakin kawai sai a yi ta jinkiri, shi sai ya ta suɗa loma, mu kuma mai ta ɗan shafa kwanan har ya ci ya ƙoshi. Saboda abincin in za su ci dukansu, in bakon ma ya ga wannan abincin zai ce haba ku ci ci, zai haƙura saboda abincin ɗan kaɗan ne. Haka kuma aka yi, ta je ta dinga lallashen yara, tana lallaban yara har yara suka samu suka yi bacci. Aka kawo abincin fana aka ce a ci. Za a ci abincin, ta ɗan miƙe kamar ko za ta kawo ruwa ne ko ya ne, sai ta kashe fitila. Haka ta kashe fitila cikin duhu, bakon nan ya dinga ci, su kuma suna ta ɗan rarraban gefe, suna ta ɗan tattaɓa kwanan kawai ba sa cin komai. Har ya ci ya ƙoshi, har ya cinye abincin. Gari na wayewa, sahabin ya je wajen Annabi Muhammad. Sai Annabi ya ce mai lalle haƙiƙa abinda kuka aikata kai da matanka, Allah ya burge Allah, abin ya ma Allah daɗi. Allah ya ji daɗin abin da kuka aikata. Kun gane wannan karatun? Ku duba irin rayuwar da suke yi. Kun ga irin rayuwar da ake sahabbai suke rayuwa. To wannan ba komai yasa yanzu muke ba da labarin su ba, me yasa? Haƙuri da suka yi. Allah ya ce wa bashiri sabirin, ayi bishara ga wasu, ga masu haƙuri. Ayi bishara ga masu haƙuri. Dole za mu yi haƙuri a bisa yanayin da muka samu kanmu, dole a yi haƙuri. Wa bashiri sabirin, Allah ya ce ku bishara ga masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaman ka tambaye Allah, ce Allah su waye masu haƙuri? Sai ce su ne wa'inda musiba ya same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Dukkan lamarinsu sun wakala ma Allah, sun sallama ma Allah, sun ba ma Allah. Haka ake son mutum ya zama. Duk lokacin da ɗaya ya same ki, kina cikin halin tsoro, to ki koma zuwa ga Allah. Kina cikin halin yunwa, ki koma zuwa ga Allah. An miki rashi, ki koma zuwa ga Allah. Kina cikin talauci, koma zuwa ga Allah. Kin samu matsala dangane da kina manomiya ce ke, kin samu matsala game da abin hatsinki, ki koma ga Allah. Allah na san su. Sai Allah ce su ne wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wa'annan suna da salati, suna da tsira daga ubangijinsu.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wa'annan suna da tsira daga ubangijinsu, wa hudan wa rahma kai. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suna da tsira daga ubangijinsu da rahama. Wa ulaika humul muhtadun, Allah ya ce wa'annan suna shiryayyu. Malamai suna kasa mutane guda kashi huɗu dangane da haƙuri. Su ce kashin farko su ne wa'inda suka taɓe suka yi asara, su ne wa'inda in an jarabce su ba sa iya yin haƙuri, ba sa iya yin haƙuri. Wai menene haƙuri? Abinda malamai suke cewa haƙuri shine ki danna ranki, ki tsara harshenki, ki tsara gabanki. Abu guda uku nan: ki tsara harshenki, kar ki ga wani magana sai abin da Allah ya yarda da shi. Kaki ce wayo, kaki ce kin shiga uku, kaki ce la masifa waye. Allah ba a san haka. In kika yi wannan kin faɗi. Tsara harshen ki, karki ga wani magana sai abin da Allah ya yarda da shi. To me Allah ya yarda in ya jarabce ki ki faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko kuma ki ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kun gane wannan? To karki yadda ki ga wani magana sai abin da Allah ya yarda da shi. Wata rana manzon Allah ya wuce wata mata tana kuka a bakin wani kabari, tana ta kuka, ɗanta ne ya mutu, tana ta kuka. Sai annabi ya ce isbiri, ki haƙuri. Sai ta ce ilaika anni, kai malam dala ƙyale ni. Haka ta ce ma annabi ba, ni malam ka ƙyale ni, abin da ya same ni ba shi ya same ka ba, kai duk ba kai ba ɗanka ba ne ya mutu, don haka ka ƙyale ni Allah. Yana wucewa sai aka ce mata ke annabi ne fa ya ce ki haƙuri. Ta ce wayo na shiga uku, inna lillahi. Haka ta ruga da gudu ta sai gida, ta bin annabi har gida, ta ce annabi na haƙura, na tuba, na tuba. Annabi ya ce as-sabru inda sadmatil ula, haƙuri a bugun fari, a bugun me? Ana aiko miki mijinki ya mutu ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kake wuce wayo sai kin gama birgima kin faɗi. As-sabru inda sadmatil ula, haƙuri a bugun fari, lokacin da abin ya duro miki masifa, lokacin da aka ce motar ki ta yi hatsari ta yi fisis, sai ki ce inna lillahi. Lokacin da aka ce miki jari kin tura jarin ki na kasuwanci ya rushe, ki ce inna lillahi. Lokacin da kika fita da post da kuɗi cike kina lalibawa kika ji babu komai, ki ce inna lillahi. Kaki kunduma ashar ki fara ihu da bala'i, daga baya kuma a zuwa ba ki haƙuri ki ce kin haƙuri kin faɗi. Haka ta je wajen annabi ta ce annabi na haƙura. Annabi ya ce mata a'a, haƙuri ana samun ladan haƙuri ne a bugun fari, bugun farko. To ana so duk wanda zai haƙuri ya tsara harshen shi. Harshe, kin ga harshe? Karki yadda ki ga wani magana sai maganan da Allah ya yarda da shi. Ku riƙe wannan? Zuciyanki ki yarda, ki iya tsara zuciyanki akan wannan abin. Kun gano wannan? Sai kuma gabanki, kake amfani da gabanki, domin wata in bala'i ya samu sai ta cire dan kwali ta wurgar, wata sai ta aski kanta, wata sai ta maru kumatinta, wata sai ta yaga tufafinta. To duk wanda yayi wannan ya shiga uku, kuma ƙarshe azaba zai biyo baya. Gashi yanzu an jarabce ki, kin faɗi, kuma ya zama sanadiyyar azabanki. La ilaha illallah. Kun gano wannan? To shine haƙuri. Duk wanda iya kiyaye wa'annan abubuwa uku to zai samu ladan masu haƙuri. Na ɗaya, tsara zuciya, riƙe harshe, kama gabbai, kakki wani abu da gabanki ya nuna baki haƙuri ba, ko iri ihu ko wani sambace sambace. Mun gano wannan? To mutane ana kasa su kashi guda huɗu ne dangane daga haƙuri. Na ɗaya, masu fusata. Masu waye? Za a jarabta su, maimakon su haƙuri sai su fusata. To wannan kowane ne ya faɗi kuma ya taɓe, ya yi asara. Allah kar ka samu a cikinsu. Allah ka ba mu ikon haƙuri a lokacin da ka jarabce mu. Ai imani da ƙaddara yana daga cikin rukunnan imani. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ku imani da ƙaddara alkhairinsa da sharrinsa. Sharrinsa. Sharri. Kin ga daga cikin ki wanda ke imani dole ki imani da ƙaddara. To nan su ba su imani da ƙaddara ba, za su yi fushi din an jarabce su. To wannan a wa'annan matakin duk wanda suke cikin wannan matakin ita ta faɗi.
Sai mataki na biyu shine as-sabru, matakin haƙuri. Abin na ƙuna mutum amma ya danne, ya ƙona ƙona shi amma ya danne, kuma bai hana mutum duk da ya iya dannewa ka gan shi yana hawaye, ba a cewa bai yi haƙuri ba. Kun gano wannan? Ba a cewa bai yi mai ba. Yin zuciyar mutum na raɗaɗi, ya iya danna zuciyar, ya iya kama harshen shi, ya iya riƙe hannunsa, amma kuma idan shi na zubar da hawaye, ba a kiran shi rashin haƙuri. Annabi ɗansa ya rasu, aga annabi na hawaye, aka ce annabi hada kai? Sai ce ai wannan rahama ce. Zuciya tana bakin ciki, zuciya na mai na bakin ciki, kaga ashe hawaye wacce ya ce ma rahama ne. Kun gano wannan? Amma me ba a so? Raki. Ba a san raki, ba a san iwuce wuce, ba a san ki aiki da hannunki ko ki aske gashinki ko ki yaga tufafinki ko ki yakushan kumatinki ko ki buga cinyanki, duk ba a so. Ana so ki iya riƙe wa'annan gaban, kuma harshen ki ya riƙe cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Mun gano wannan? To sai mataki na biyu, haƙuri. Shi haƙuri kala akwai ɗacin amma an iya daurewa. Ɗacin na dubugun mutum amma mutum na me yana daurewa. Shi sa hadisi manzo Allah ce wasabaru diya, haƙuri haske ne. Kun ga ce was-salatu nurun, sallah haske ne, sai aka ce hasken sallah nur. Akwai bambanci da nur da diya. Shi nur haske ne mai sanya sanyi, wanda zaka ji haske ne amma mai sanyi, kamar irin haske mai wata. Kun san hasken wata akwai mai sanyi, shi sa in wata ya kai irin 15 ya raba din zaka ji ana cewa zai saka mai mura an ka kwanta kai, saboda hasken wata na sanyi ne. To sai aka kwatanta hasken sallah da haske mai sanyi wanda babu cutarwa, haske ne mai daɗi dai, ana dan irin son irin wannan hasken. Amma hasken haƙuri sai aka ce abdiya, irin hasken zafin mai rana. Huwa allazi ja'ala shamsa diya, ya sanya mana rana ta zama diya mai haske, kuma za haske akwai mai akwai zafi. To haƙuri akwai zafi. Wata tamare ki marin nan, kina jin marin amma kuma ki daure. Kin ga shine haƙuri. Ga zafin marin, ga shi ganin kina ganin an wulaƙanta ki, amma ki me ki daure, shine haƙuri. Shine me ƴar uwa. Akwai ƙofa da aka ware a aljanna, sunan kofan na kazimin algais, masu haɗiye fushi. Kofan nan babu masu shiga ta wannan ƙofar sai masu haɗiye fushi. Wata ta ci mutuncinki, ta wulaƙanta ki, kin fusata, sai ki tuna, sai ki haɗe wannan fushin ki danne. To Allah ya miki bishara da aljanna. Kun gano wannan? To shi haƙuri da yake so in gaya mana, haƙuri akwai zafin amma an iya danna zafin. Shine mataki na biyu. Akwai mataki na uku, shine ridha. Kusan me ridha? Ar-ridha shine yarda. Shine yarda. Yanzu ba wazi kika zo ba? A ce yanda in kin zo wa'azin nan, a ce yau da zaki zo wa'azin nan, yau da zaki zo wa'azin nan, kin yadda 100,000 a hanya. Ka san wata Allah in ta yi da 100,000 nan, na rantse da Allah wa'azin nan ba ta zo ba. Za zo? Yawwa! Ko ta zo ba ta mai ba? Ba ta natsu ba. A firgita zaki ganta yadda ka san an mata duka, wata ma wallahi ya ce gara ma a duken ni. Ko ba ka ba ne? To bar ku ji. Me arrida shine yanzu ki yadda 100,000 ba zai hana ki zuwa wa'azin nan ba, kuma in kin zo ba za ki walwala yanda kowa ke yi. Ba za a gane cewa ga kinan ga tsanan wannan da ganin da aba. Ina fata sai ce malam ka san me ke faruwa, akwai wata ɗaliba ta yi da 100,000. In ce yawwa ita ce a ƙarshen ta ko? Sai ce eh ita ce. Sai ce ai na ga alama, ni ne na ga wata mata ana wa'azi amma ta yaga ta kasa natsuwa. Kun gane wannan karatun? To duk wanda ya shiga wannan halin bai samu ma'anar riba ba. Me riba? Suna cewa ar-riba shine kala ke haɗa ranar masifa da ranar da ba masifa ya zama daidai. Jiya kin shigo kin yi dariya, yau babanki ya rasu kuma ga kina dariya. Mijinki ya rasu, jiya kin yi walwala da mutane kin haɗu da wayansu. Mijinki ya rasu a yau kuma a ga kin fuskar ki ba a zo ma wajen a kasa gane wanda mijinta ya rasu.
Wata sai ce za a ce ai daman ba ta son shi ne. Mun gane wannan? Malamai suna cewa matakin riba ya fi asabaru, ya fi haƙuri. Shi ya fi haƙuri. Shi ne za ka iya daidaita da matsalan da aka jarabce ka da rashin ta, ka ɗauka ta ɗaya ne. Ki ɗauka ɗaya ne. Wallahi ya faru da wata malama ranar da ɗiyarta ta rasu, kuma wannan ɗiyan tana daga cikin yarinyar da duk wani aikin ta ita take mata. Wata malamanmu ne a nan Badarawa, Malama Gambo, za ku santa, kawan Malama Amina ne, Malama Gambo Aja, a nan Festac suke. Ranar da ɗiyarta ta rasu, Aisha, kusan Aisha ne ita duk wani ayyukanta da safa ta tashi ta mamanta wanki, ta mata kaza, ta mata ayyuka. Ranar ta rasu mun dawo daga makabarta, ina shiga gidan, wallahi yadda ta take mun wasa da wasa da dariya, wallahi haka ta dinga mun wasa da dariya. Dama ko wannan waƙa da suke mun ina yaro, a ranan sai ta mun wannan waƙa. Wallahi mun kwata-kwata baka ga alaman da ya ta tara su ba, amma wallahi daurin haƙuri ne. A nan ne na gane cewa gaskiya ilimi yana da amfani, kuma musamman a ce kana aiki da ilimi, ta iya daure ma zuciyarta. Kun gane wannan? To ana so kala riba shine ki iya auna ranar matsala da ranar da ba matsala ba ya zama me? Ya zama ɗaya. Ki iya jurewa. Kar yanzu kina suke ma wacce dariya yau kawai saboda matsala kin zo kuma ki kasa mata wannan dariya. To wannan ya dan miki tasiri. Ba a ce ba ki da lada ba, amma ba ki kai matsayin riba ba. Riba shine ka iya kwatanta ranar matsala da ranar da ba matsala ba su zama daidai, ba a bambanci. Yanzu a zo ga ayo ana a ce wace ce 100,000 ta yi, a ce ka nemo ta a fuska, ba za ka iya gane ta ba. To kin cika matsayin wannan, kin yi asara, amma kuma ki nuna kin yi asara ba. An miki rashi ba za a iya ganewa ba, kin iya haɗewa ki shanye ki bar abin. Shine rida, kin yadda. Sai mataki na huɗu shine ashukur. Daga cikin matakan ashukur, me shukur? Shi wannan magana kin iya haƙuri, kin iya yadda, yanzu ma godiya kike ƙara ma Allah. An jarabce ki amma godiya kike ma Allah. Allah na gode ma. Ɗanki ya mutu kina cewa Allah na gode ma. Motanki ya riga ya fisis kina Allah na gode ma. An yanke miki kafa kina cewa Allah na gode ma. Idan ki ya tsiyaye kina cewa Allah na gode ma. Gonanki ta ƙone amma kina godiya ne ga Allah, gode mai ma kike yi. Shine ashukur. Yanzu kin iya daidaita abin ma har kin iya ƙara ma Allah da godiya. An ce ɗaya daga cikin sahabbai ya faru da shi, a tabi'i ne, Urwa ne ina gani, Urwa ɗan Zubair, tabi'i. A ranar da yaron shi doki ta harba yaron shi ya mutu, a ranar aka yanke mai kafa. Duk rana ɗaya sai mutane ke zuwa mai jaje guda biyu, sai su ce mai in ya zo, in suka zo sai ya ce musu to aini godiya nake ma Allah, a cikin yara ya bani bakwai, din ya ansa ɗaya, to menene? Sai ya ce mi ba komai, godiya ce, ina gode mai ma, yanzu ga shi da ina kallon su. Sai ce hannaye Allah ya ban hannu biyu, ya ban kafa biyu, kun ga huɗu kenan, sai ya ansa ɗaya. To ai alhamdulillah, godiya kawai yake ma Allah. Ta'aziyyar da ake mai shi godiya yake yi. Kun gane wannan? To shi haka yake a matakinsa, wato godiya yake yi, ya kai matsayin ma ya gode ma Allah. Ki aike wata da 100,000 ki ta ce miki an sace 100,000 ko ta yadda, ki ce alhamdulillah mun gode ma Allah. Ki ce alhamdulillah mun gode ma Allah. Kin kai matsayin nan kuwa? Mun gane wannan? ‘Yan uwa, duk wannan sharan fage ne. To malamai suna kasa haƙuri kashi uku kuma. Wancan kashin da na baku, ana mutane suna zama kashi, mutane ne suke zama kashi huɗu. To ita kanta haƙurin tana kasa kasuwa kashi uku ne. Malamai na kasa haƙuri kashi guda na kashi uku. Mutane dangane da haƙuri su kashi nawa? Kashi huɗu. Akwai mai fushi, akwai mai haƙuri, akwai mai yadda, akwai mai godiya. To yanzu ita kanta haƙurin tana kasuwa kashi nawa? Uku. Na ɗaya, akwai haƙuri wajen yi ma Allah ɗa'a. Akwai haƙuri wajen yi ma Allah me? Yanzu sallah yi ma Allah ɗa'a ne.
To haƙurin da zaki haƙurta kanki, ki tashi da asuba ana ɗan karen sanyi, ki alwala, ki sallah, bacci na daɗi, ki sa shi, wannan shi kanshi haƙuri ne. Dukiyanki, kina son dukiyanki, lokacin zakka yayi, ki ƙirga ki cire zakka, shi kanshi haƙuri ne, ka cire kuɗin ka ba da. Shine malamai suke cewa haƙuri wajen yi ma Allah da'a. Yanzu wa'azin nan da kuka zo dukkaninku, daga cikin abin da muke kyautata muku zato, kuna neman yardan waye ne? Allah ne. Shi sa ku zo ku ji karatu ko za ku gyara lamuranku. To shi kan shi haƙuri da zaki ki bar komai ki zo ki ji maganar Allah, shi ma haƙuri ne wajen yi ma Allah mai da'a. Shine kashin farko, haƙuri wajen yi ma waye? Allah da'a. Shi sa Allah ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da yin sallah kuma su yi haƙuri, wastabir, kai haƙuri akan ta. Kenan kaga Allah za mu da'a, amma sai an yi me? Sai an yi haƙuri. Mijinki ki kai mai ruwa bayi, kin gane wannan? Ki dafa mai abinci, ya ce ka abincin nan bai mai baka ce bari a ƙara dafa ma wani, ki haƙuri ki ƙara dafa mai wani. Mun gane wannan? Ya ce bai ƙoshi ba kuma abincin ya ƙara, ka ce bari in ƙara dafa ma wani. Mun gane wannan? Ko ba haka ba? Ya ce ga wannan kayan wanke min, ki ansa ki wanke. Duk wani na ɗa'an da zaki mai wajen yi ma Allah meye ne? Ɗa'a ne. Haƙurin da zaki ki zauna kina wannan ɗa'an, kina wannan biyayyar, ki mai da shi sarki. Ki ci abincin ma san samu a bashi a baki. Allah in bakin shi ya ɓaci, a ciro hankaci ki goge mai, kai ba ma goge mai, ki sa baki ki lashe mai. Ko ba gaba? Kai bari ku jin gaya muku wani karatu. Wai suna a nan kamar wai suna doshewa doshewa ne. Shi bai mu miji da'a ba ko babu makawa, dole ne. Daga cikin wayanda Allah ya wajabta a yi musu da'a, kaga Allah ya wajabta a masa da'a shi karan kanshi, ya wajabta a yi ma annabi da'a, to sai kuma a cikin ɗan adam ya wajabta mata ta ma miji da'a. Kuma a cikin da'an bari ku ji, aka ce da miji, kusan gwalando, kusan ruwan gwalando ko? Kusan ruwan ciwo ko? Maruru ya ciwo har ya zo ya fashe ruwan nan mai ɗoyi, ga ruwan tana kala wani ma kala kala, ya zama marun marun farfari jajajaja. Wani ruwan aka ce da mace za ta kama wannan gwalandan namijin ta riƙa tsotson wannan ruwan, ta riƙa me tsotson wannan ruwan gwalandan, ba ta sauke haƙƙin yi mai da'a ba. Kai mata bugo Allah da yawa mata za su je wuta. Maganan gaskiya, a maganan gaskiya akan lamarin aure, ku tsaya ku ji wannan bayanin ba. Ke ki auna ɗan da ke ma annabi mijinki da wannan, ki kwatanta shi da wannan ruwan gwalandan da aka ba da, za ki iya shan wannan ruwan? To aka ce da za ki sha ruwan nan na gwalandan shi, kina tsotsa ki riƙa sha, baki sauke haƙƙinsa ba. Kai, akwai aiki ko? To wallahi shi zakala da gaske za ku yi. Allah da gaske za ki. Kamar yadda bari ba ku wani misali, kamar yadda iyayenka ko me za ka musu inda wajen da'a ne kuma bai saba ma Allah ba ko ba za ka taba sauka haƙi ba ko, to haka mace duk abin da za ta mijinta inda ba saban Allah ba ne, ba za ta taba gama sauke haƙƙin da'a ba, sai dai ta iya abin da za ta yi. Allah in ya ga zuciyarta sai ya ƙara mata, sai ta shiga aljanna. Wannan karatu ya kamata ku sani.
Sai an gama.
Kuna ji wannan karatun? To don haka kala, to ɗa'an farko, haƙurin farko shine haƙurin wajen yi ma Allah ɗa'a. Yanzu kalla, ba mijin zaki kalla ba, wa zaki kalla? Allah zaki kalla da ya ce ai musu me? Ai mishi ɗa'a. Duk wani abu zaki kalla, ke take ɗinki Allah kike kallo. A mai ɗa'a. Wallahi wannan bagen yana da faɗi, ba shi ba ne maudu'in mu, amma da mun in muka sauke kafin mu dawo ne, ban so mu shige da yawa ne. Amma shi sana baku misali kaɗan, ya kirka tsotson wannan ruwan nan ga ɗoyi. Kuma irin ruwan nan ba ka shi shine ba ka ce ƴan wuta za su riƙa sha ruwan gwalando. Wa iyazu billah, Allah ka tsare mu. To aka ce ke mace da za ki sha namijinki baki gama mai da'a ba. Ke sun san ba ki iya shan wannan ruwan, ki san ke sai dai a kashe ki. To akwai haƙuri wajen yi mawaye Allah da'a, tunda Allah ya riga ya sa kika aure shi an gama. Kawai yanzu kawai ki haƙuri, ki risuna, ki da'a, ki nemi aljanna, iya aljanna.
In ya zalunce ki, ya makanki, ya makanshi. Kullum ina ganin wani karatu in ce ke da a shaƙe ki a kiyama gara ke ki shaƙe. Allah kuma barki ki ko mijinki na cutan ki ko kika ce ke ma barki cuce shi ko, in aka je kiyama aka ce kowa a cire haƙƙin ko, da ƙarshe ke za ta ƙara dawo muwa. Eh, ai bari in baki wani misali. Ai iya, ai in ya riga ya zama mijinki ba ko, an riga fa an gama karatu. Haka man mutane in sun zama iyayenki ko, an riga an gama, sai haƙuri. Duk yanda iyayenki za su miki, ki ce ke ma bari ki musu. Iyayenki na cutar da ke, ke ma kina cutar da su. To a tafi a hakan aka je kiyama aka ce kowa za a cire haƙƙin, duk da haka ke ne za ki faɗi, ke ne za ki me? To haka miji, duk yanda za ki ko mun cutar da yake miki, in baki ƙoƙari kin sauke naki ba, kika ce ke ma za ki rama ko, to aka zo aka cire mu kowa haƙƙi ko, da ƙarshe ke ne za ta hau. Kun gane wannan? Shi me aka ce miki? Adalci. Ke kuma me aka ce ki mai? Da'a. Shi ne biyayyan ai, da'a biyayya. Allah ya sa mu dace. Sai haƙuri kashi na biyu shine as-sabru ala ma'asiyatillah. Yin haƙuri akan saba ma Allah. Saba ma Allah duk yanda ake sharholiya, ke ki haƙuri. Yanda wasu matan za su zo su bayyana tsiraicin su, su bayyana kwalliyansu, su bayyana adansu, su kasa kaya shara-shara, su fito kasiyatun, ariyatun, ma'ilatun, mumilatun, waye, keki haƙuri, ki ta sa hijabi. Ana ce miki keki ta wani kumbu mai hijabi, duk wannan zafin waye, ki ce ba komai, garin haƙuri da zafin. Zafin ina? Zafin duniya. Kun gano wannan? Duk yanda za ki ga duniya ta ruɗu, su suna ganin kamar morewa ne, burgewa ne, za su Japans in ta fito za a kalle ta da yawa. Kai mata fa ko Allah shirya mata. Sai su ta gulman maza na zaman dandali. To kuma su din inda ba mazan nan masu zama a dandalin nan, na rantse da Allah da yawa matan nan ba su ga kwalliya ba. Allah za ta riƙa fita ne gata gata. Bari yin shiru. Muna gani ko kuna ko ba ko gani? Allah da mace in za ta kwalliya, ‘yan gidansu ne kawai za ta yi kwalliya, za ta musu su gani, to ba ta yi ba ma, ba su su ba ne? Ai ana kwalliyar ne, wake ba kwalliyar? ‘Yan waje. Wanda ba ya shafa da wani matan auren. Ita kwalliyar kawai ta yi kwalliya ta fito a ganta, shikenan. To sai kika iya haƙurtar da kanki, tunda wannan ba abin alheri ba ne. Ita ba mace gimbiya ce, sarauniya ce. Kaf wanda aka ce su ga kwalliyanta, su ga kwalliyanta, su ga kyanta, su ganta da kyau da kwalliya, mutum 12 ne kaf a cikin nau'ikan maza. Kaf maza 12 ne, in banda su suka wuce wannan, duk wanda zai kalla kwalliyanta, kwalliya, akwai maganar shiga, akwai maganar kwalliya daban. Ya kamata ku gane meye ma kwalliya. Kun gane wannan? Mutum 12 ne. To amma in ta bayyana mu wa'insu sama da 12 nan, duk tana cikin sabon Allah ne. To me yake son fita muku da shi? Sai ta yi haƙuri ita, sai ta takaita kwalliyar sai mutane 12 nan. Wanda ya kunsa in tana da miji, mijin na ciki, babanta na ciki. Muna gane? Baban mijinta na ciki, kaninta na ciki, yaranta na ciki, kannanta na ciki, yaran kannanta na ciki. Ku karanta suratul Nur. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Aka ce har yara ba a so yara ƙanana masu ganin kwalliyanki, sai wai yaran da ba san al'aura ba, ba san komai ba, san tsiraici ba, to ba laifi in san gani. To akwai haƙuri wajen rashin saba ma Allah. Abubuwa da yawa za a je a tiƙa rawa, kuma dijan namiji ne. A mata ba su dama, mu ba ma cikin masu irin zafafa wannan da yawan nan akan abin da shari'a ya ba da dama. A irin ranar sallah, kun gane? Irin ranar sallah da irin ranar biki aka ce kuɗin ya ku ya ku, ba namiji, ba wani sautin namiji, ba kuma mai ganin ku ya ku ya kuma ba ka aike mana.
Kan ai hoto, kan ai me? To shari'a ta ba ku dama ku dan casa ya ku ya ku, babu wani namiji ko ɗaya, ba a ɗaukan hoto ran sallah da ran yaushe da lokacin biki. Amma akwai wani namiji haramun ne, in za a yi hoto haramun ne, saboda za a yaɗa hoton, za a yi bidiyo, za duka zai ja matsala. To haƙuri wajen kada a saba ma Allah, a yi haƙuri a wajen. Sai na shine maudu'in mu, as-sabru ala aqdarillah, yin haƙuri akan ƙaddarorin Allah masu ɗaci. Domin akwai ƙaddara mai daɗi ai, ko babu? Wani abu zai faru ƙaddara ne kuma sai ki ga abin yayi daɗi, ko ba haka ba? Amma na ɗacin. To ƴan uwa, na ga nuna mun lokaci, kuma hakika akwai gaɓoɓi da yawa da ba mu taɓo ba. Allah subhanahu wataala ya kulla alaƙa tsakanin sallah da me da haƙuri a wajaje da yawa Qur'ani. Kamar yadda ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ya hada wannan. Haka kuma a Qur'ani Allah ke cewa wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus sala. Kun ga nan an ƙara hada haƙuri da me da sallah. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Shi ma nan kun ga an hada haƙuri da salloli. Wannan at-tasbih a nan shine as-sala. Haka kuma Allah ke ce, haka Lukman yayi ma dan shi wa'azi ya ce ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka. Kun ga ana ta hada haƙuri da me da sallah. Akwai alaka mai ƙarfi tsakanin haƙuri da me da sallah. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ku duba hakurin nan, an hada haƙuri da me da sallah. Shi sa duk mai sallah ko in abu ya zo mai zaka ga Allah na bashi daman iya wannan hakurin nan. Shi sa wanda ba sa sallah sai ga mutum shagon shi ya ƙone kawai sai ya bi cikin wutan ma. Ko ba gwajin labari cinyare shagonta ya ƙone, dukiyan ya ƙare, kawai ta ga wutan na ci kawai ta yi ciki. Amma ke musulma, to wai me yasa muke ta ƙoƙarin bautan Allah ba duk mu nisance mai ba wannan wutan ba kuma da kai na jin jefa kaina a haba da Allah. Na daga cikin addu'an bayi na ƙwarai suna addu'a Allah ya ba su haƙuri, ya kwarara musu haƙuri. Suna cewa rabbana afrik alaina sabaran wa thabbit aqdamana. Qalu rabbana afrik alaina sabaran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Kuma suna cewa rabbana afrik alaina sabaran wa tawaffana muslimin. Ashe bayan ƙwarai ma suna roƙon Allah ya kwarara musu haƙuri. Ƴar uwa, ki riƙa roƙon Allah ya riƙa kwarara miki haƙuri, ya sanya miki haƙuri, ki zama masu haƙuri. Kun gane? Domin Allah ya gaya ya ce masu haƙuri in an tashi ba su ladansu babu ƙididdiga. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yanzu a cikin nan ce kowa zan bashi 100,000 sai in ware mutum biyar in ce ku ku tsaya, ku na ku daban ne, special. Aka ce su kamfata zai yi, Allah zai kamfata ne da irin kamfatan da ya dace da shi ya ba su kawai masu haƙuri. Allah ka samu cikin su. Shi za ka ce babu wanda suka more ma Allah irin masu haƙuri. In kina so ki more to ki zama masu haƙuri. Hausawa suke cewa mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha romansa. Lokacin ina yaro sai ce to wai ya za a yi a dafa dutse, ya za a yi dutsen ya dahu? Aka ce me ake nufi? Ki kaddara yanda za ki iya ɗaura dutse akan wuta har ya dahu. Kin san wani sasu ce ai mun yi haƙurin, mun yi haƙurin. A har yanzu haƙurin bai kai ba ne, bai kai ba ne. Shi haƙuri ana so in kin daura makanki ko babu rana haka zaki ta tafiya. In ba ki ga riban shi ba to kina mutuwa za ki ga riban shi. Amma zai ma yi wahala ki haƙuri a duniya ba ki ga riban shi ba a nan. Duk cutar da wurin da za a miki ki haƙuri ko a ƙarshen duniya sai kin ga koma bayan waɗanda suke cutar da ke. Sai Allah ya nuna miki, sai sun wulaƙanta a gabanki. Duniya, tarihin duniya ya nuna wannan. Ko ba gaba ne? Ba Allah baya taimakon azalimi. Duk inda azalimi yake, ko da kin gan shi yanzu yana nasara ko ki bashi wani lokaci. Duk zalunci mutum ya kai Fir'auna, ƙarshen shi a gaban sa Annabi Musa Allah ya ka halakar da waye? Fir'auna suna kallo. Shi sa ki haƙuri ke dai. Haka Allah ya ce ma Annabi Musa, wa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Duk cutarwa suka ce uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
An cutar da mu tun kafin ka zo, ake yanke ya jariranmu, ake zaluntar mu, kuma bayan zuwan kama an ci gaba da cutar da mu. Sai ce musu ku yi haƙuri, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, Ubangijinku na dab da ya hallaka maƙiyinku. Kuma wallahi a gabansu aka hallakar da maƙiyinsu, a gabansu. A ranar ma ya biyo su ne zai kashe su, sai gashi sun je dab da teku, suka ce inna la mudrakun, suka ce yau shikenan ga rafi baya ga Fir'auna, mun shi mun shiga uku, an gama riskan mu. Annabi Musa ya ce musu kalla a aha inna ma iya rabbi sayahdin, tare da ni akwai Ubangiji na, zai ba mu hanya, zai ba mu mafita. Allah ya wahayi gare shi ya ce ya buga tekun nan, ya buga teku, teku ta tsage har kashi guda 12, kowane kabila suka bi hanyar su suka wuce. Fir'auna na zuwa, shi Fir'auna daman ko lokacin da ke iskancin shigo, shi kanshi ya san shi ba Allah ba ne. Tun a lokacin ya so ya waske, saboda ya ga ruwa ta buɗa da kanta, ya so ya waske. Amma kasan Allah ya jefo mutum bala'i, kuma wannan wa'azi ne kala, in kika ji wa'azi fa wallahi tuba, kar ki ce wai bari dan gaba, in kika ce nan gaba ko wallahi duk me haka Allah bai bashi damar tuba. Duk wanda ya san gaskiya aka gaya mai ya ƙi, wai yana ma Allah dabara ne wa yau akwai lokacin zai tuba, to Allah bai bashi damar ya tuba. Wa'inda Allah ke ba su damar su tuba ko wa'inda suke yin abu tsakaninsu da Allah ne, to sai Allah ya ba su tuba ƙarshen zamaninsu. Amma inda gangan kike yi ko Allah na toshe tuban. To Fir'auna abin da yake da gangan yake ya sani wallahi. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna fito na fito da wannan abin da ake musu wa'azi da shi, amma zuciyarsu ya sani wallahi sun ɓoye haka ne zulman, zalunci da kiyayya. A ƙarshe dai Fir'auna dokin shi ta ja shi, jama'an shi suka ƙara zuga shi, aka buga ganga, aka buga ganga, aka sha giya, aka ce eh ruwa ma ta san Allahnta. Fir'auna na so ya waske, saboda in ya waske a ranan ka san kuma gobar guji ki daina yin abu din fans. Kun ga neman fans? Kaga mutane babu yanka masu sun ga ka shi yasa ko ki koya ma kanki tarbiyyar yin abu din Allah. Amma wallahi in kina da makarrabai masu zuga ki ko, na rantse da Allah kin shiga uku. Saboda za ki gano gaskiya, kina so ki canza, za su riƙa cewa haba yanzu sai ki ƙyale ta, ai an ji kunya. Kun gano nan? To su ga wannan da za a miki, ashe za a wahalaka ne. Irin wannan ya faru a tarihi ba so ɗaya ba so biyu ba. A yaƙin Badar, annabi ba yaƙi suka fito ba, sun fito su ƙwace kayansu ne a wajen su Abu Sufyan. Sai Abu Sufyan ya sauri ya aika garin Makka ya ce ga annabi zai yaƙe ku. Suka yi ganga iya ganga, mutum 1000 da makamai da waye. A cikin annabi su 310 masu makami bai wuce mutum 70 ba. Aka zo aka ce annabi ba yaƙan ku zai yi ba. Abu Jahl ya ce no. Aka ce ku koma, annabi an gudu da kayan ku, annabi kuma sun zo ba yaƙan ku za su yi ba. Suka ce fa sai mun je filin Badar ɗin nan mun buga ganga, mun sha giya, mata sun yi rawa tsirara, mu nuna wa annabin nan ko da gobe kada ya taɓo mu. Ashe ajalin suke kiransu, aka ziga, aka ziga. Kun gano wannan? Daga ƙarshe Abu Jahl a ranar ya mutu, a ranar yaƙin Badar. Kun ga in kana yin abu da kuma shi ma Abu Jahl ya taba, an taba mai wa'azi, aka ce kai ka san annabin ne? Ya ce a to duk Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan annabin, me yasa ba zai ɗauka wani ba da wani da wani sai a ce shi ne zai zama annabin mu bi shi? Kaga hasada ko? To Fir'auna haka Allah ya halakar da shi. To ƴan uwa, abin da ke son fitar miki da shi, idan kin gane gaskiya ki bi gaskiya, kar ki tsaya kina wani kauce kauce, to Allah ne zai toshe ki, zai toshe ki, zai toshe ki, har sai kin fara bala'i, sai bala'in ta cinye ki, ba zai baki daman tuba ba. Lokaci ya ja gaskiya, amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata yi magana a kansu na gabobin, duk maganganun yana da yawa. A cikin abubuwan da ya kamata ya taɓa akwai kusan shafi 6 da suka rage, to kuma na san ba zai iya yiwuwa a wannan lokacin ba. Amma daga ciki, in a nutshell, Allah na tare da mai haƙuri. Akwai a Qur'ani Allah ke cewa, akwai inda Allah ke magana inna Allah mai ma'as sabirin, na daga cikin falalan haƙuri. Akwai kuma inda ake magana sabarun jamil, in an tashi yin haƙuri a yi haƙuri mai kyau, haƙuri ya zama sabarun mai jamil. Suna cewa menene sabarun jamil? Suna cewa abin da ake ce mu sabarun jamil shine suke cewa mai wanda musiba ta same shi ya kasance a cikin jama'a amma babu mai iya gane shi, shine sabarun jamil. Ga kada ɗauke da musiba amma kina cikin kawayenki babu mai iya gane wannan musibar na tare da ki, shine sabarun mai jamil.
Kun gane wannan karatun? To malamai sun yi magana wannan. Akwai as-sabr wal yaqin da Allah ya magana, ka hada yaqini da haƙuri. Duk mai so ki zama jagora, ki zama jagora ko a gidan mijinki ne, kina so ki zama jagora ko ki samu yaqini da haƙuri. Kun gane? Allah ce waja'alnahum a'immatan waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Inji Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam Al-Harrani Ad-Dimashqi Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara 728, wanda yanzu kimanin shekara 717 da rasuwansa, yana cewa da abu guda biyun nan mutum na zama jagora. Kina so ki zama jagora shine ki samu yaqini da haƙuri. Haɗa yaqini da me? Da haƙuri, zaki zama jagora. Duk inda kika shiga zaki zama jagora, kuma zaki zama abun koyi ga mutane. Allah ya mana jagora. Sannan kuma haƙuri na tare da dogaro ga Allah. Haƙuri, duk wanda bai da haƙuri to bai da tawakkali. Duk wanda bai da haƙuri bai da tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu haƙuri su ga Allah ubangijin suke waye suke dogara. Suna nan da yawa. Kun gano wannan? Ɗaya daga cikin magabata Katare na cewa haƙuri da imani kamar misalin hannu ne da gangan jiki. Hannu ne da gangan jiki. Hannu ne da gangan jiki. Duk wanda bai kasance mai haƙuri ba a cikin jarabawa to ba zai taɓa gode ma Allah ba a cikin ni'ima. Duk wanda bai iya haƙuri a cikin jarabawa to bai iya kasancewa mai godiyan Allah a cikin ni'ima. Allah ya umarni da a haƙuri a wajaje rututu a Qur'ani. Fasbir inna wa'adallahi haq, fasbir inna wa'adallahi haq, wa liman sabara wa ghafara, fasbir kama sabara ulul azmi, fasbir ala ma yaquluna, fasbir li hukmillahi, fasbir wa li rabbika fasbir. Haka Allah yake ta cewa a haƙuri. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sannan daga kusa da ƙarshe, mai haƙuri yana rabauta da aljanna. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ce muka sakanya musu aljanna da tufafin hariri bisa haƙurin da suka kasance suna yi. Tufafin hariri yar uwa da kuma aljanna zaki sa bisa haƙuri. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haka Allah ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah ce su ɗin nan mun saka musu sun zama masu nasara, su ne faizun wanda suka ci excellent saboda me? Haƙurin da suka kasance suna yi. Ayoyi da yawa Qur'ani ya tabbatar da duk mai haƙuri zai ci nasara. Wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mun gane wannan? To ga sharadin yin haƙuri. Sharuɗan me haƙuri na ɗaya daga cikin yin haƙuri, ya kamata ma ki san ma wai ya ake haƙuri. Ya ake haƙuri? Ai mun yi maganar shi ɗazu a farko farko, har na ba da ta'alifin ga yanda ake haƙuri. Tsara harshe, tsara zuciya, da kuma tsara gangan jikinka, kakka aikata wani abu da hannayenka ko gangan jiki. To ki san ya ake haƙuri na ɗaya. Sannan kuma duk me yasa zan yi haƙuri? In na tambaye ku duk me yasa ake haƙuri, me zaki ce? Don Allah, domin kuma a mai a rabauta. Domin me? A rabauta. To me kike nufi da haƙurinki? Shine ina aljanna. Kun gane wannan karatun? Kuma sannan na gaba daga cikin sharaɗin a kyautata waye niyya, kyautata niyya. Kun gane wannan karatun? To ina ganin a nan za mu ɗan takaita, sai kuma bari karanta mana wani hadisi ƙwaya ɗaya sai mu takaita. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albishirinku, in dai kika zama musulma kin gode ma Allah. Manzon Allah yake cewa ma yusibul muslim, babu wani abin da zai samu musulmi, babu wani abu da in dai ke musulma ce, babu wani abin da zai same ki min nasabi, na gajiya. Gajiya kun ga shine nasab, ko ki ce gajiya ko ki ce wahala. Aikin da ke a gidan mijinki ki wahala, aikin da zaki na ɗawainiyar yaran ki gaji, ki zo jin wa'azi ki gaji, duk wani aiki da zaki ki gaji, inda aiki na alheri ne, to babu wani gajiya ko wani wahala da zai samu mutum musulmi.
Wala wasabi, haka kuma babu wani rashin lafiya da zai samu mutum musulmi, wala hammin, ko da baƙin ciki, wala hazani, ko damuwa, wala adha, ko cutarwa, wala gammi, ko ƙunci. Manzon Allah ce hatta shaukatu yushaquha, haƙaya da mutum musulmi zai taka, illa kafara Allah biha min khatayahu, face Allah ya kankare mai zunubi. Hatta kaya da zaki taka a hanya sai an kankare miki zunubi. A wani hadisi manzo Allah ce hatta igiyan takalmin ke tsinke sai an kankare miki zunubi, matukan kin haƙuri. Wannan jarabawa daga Allah ne. Kai ba ma wannan ba, ba muna nan aka ɗauke wuta ba dip. To ina ɗauke wuta ku ga duhu, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi ki. Ai ba musulmi na jin daɗin an ɗauke wuta, zaki ji wani iri ko? To wannan ɗauke wutan da aka yi ranki ya bacin nan, kika ji ba daɗi ba, kika nema lada a wajen Allah sai kin samu lada. Suna nan da yawa irin hadisan da za mu koro, amma tsakani da Allah lokacin da na nema ma ya wuce, kuma karatun yana ta ƙara daɗi, dinga abubuwa da yawa. Don haka ‘yan uwa, a man haƙuri, a nan zan tsaya sai in Allah ya kai mu wani lokaci in da rai da lafiya. Dinda in ana irin wannan ma cewa nake mana a gayyato e baki din, dinda kusan kullum mu muna tare da malam, kuma irin wannan ne damar ranar mu shine kuma abokan amfanin zamantakewa. An samu wani gibi sai mai ƙoƙari mu ga ya za a ne sai a toshe. To ni ma na zo in toshe wani gibi ne, amma asali ba karatu na ba ne, ba waje na ba ne. Shi yasa za a yi ta jin kaman sai a hankali a hankali ko kuma sannan ga ƙarancin shekaru, a ƙananan ɗalibai ne mu. Allah muke roƙo ya mana jagora, Allah ya amfanar da mu da abin da muka faɗa daidai, inda muka yi kuskure Allah ya mantar da ku, ya tabbatar muku da daidai din, kuma ya sami tarayya da mu da ku a cikin aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.